Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, a tankaɗe, a rere, a dunkule, a mulmule, saboda ƙarancin lokaci. Na farko, ina yabon Allah kuma ina gode mishi da ya haɗa fuskokin al'umma da yawa wanda an jima ba a haɗu ba, kuma Allah Maɗaukakin Sarki cikin iyawar shi da yardar shi ya haɗa mu a wannan aure mai albarka na ɗan uwa, amini, aboki, a Malam Ibrahim Adam Umar Disina. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wannan haɗuwa Allah ya ƙara haɗa mu da mu da ku a gidan aljanna. A kalmomin da zan yi kusan abubuwa guda biyu ne. Na farko, an tauna, zan ƙara ɓarzawa dangane da abin da ya shafi haɗin kan du'at. Na ɗaya daga cikin abubuwan da idan an kiyaye su, in Allah ya so, to za a samu natijar ci gaba ƙwarai da gaske. Na farko, duk wanda aka hangi al'amari tattare da shi, to ba zuwa za a yi a baza a kan mimbarai ba, a kira shi, a tattauna da shi, a nemi me yake nufi da wannan abu. Sau tari ana yi wa mutane mummunan fahimta. Daman jama'a galibi summun idza sami'u khairan dhukirtu bihi, wa in dhukirtu bi su'in indahum azam. Yasma'u sayyi'an taru bihi faraha, wa ma sami'u anni min salihin dafan. Kurame ne, lokacin da ake faɗan alkhairi naka sai su yi kurum, amma da sun ji mummuna za su tashi su yada. Duk abin da suka ji kyakkyawa nema suke kuma su buɗe su binne, ma'ana su buɗe rami su binne. Abu na biyu shine shi kanshi mai da'awa ya tsarkake zuciyarsa yi don Allah. Yi don Allah shine kaɗai jirgin mun tsiran da zai kai mutum zuwa ga gaci. Duk abin da za ka yi don a burge jama'a, ko don a ce wane ya iya, ko don wane shi ne, wannan shi ne mafi tsoro, mafi haɗarin abin da bawa zai faɗar da kanshi a ciki. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa kan du'at, kuma ya ba mu ikon kiran juna da tattaunawa da juna da fahimtar ma'anar abin da wane ke tafiya a kayi, da sanin salo da uslubin zantuttukan wane, da kuma irin yaren da wane yake magana da shi, da kalan al'umman wane a gaban suwa yake wannan karatun. Kana garinku baka isa ka fassara garinsu ba, kuma baka isa ka fahimci suwaye suke gabansa yake ƙoƙarin isar da saƙon da yake so ya isar ba. Da haka daga nan ake bauɗewa daga fahimtar ina aka dosa, ina za a tafi, ina za a kwana. Hadha billahi tawfiq, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.